Allah ya albarkaci jihar Kano da mutane iri-iri waɗanda suka yi shuhura a fannoni daban-daban na rayuwa, tun daga fannin siyasa zuwa karantarwa, sarauta da kuma ciniki da kasuwanci. Guda daga cikin irin waɗannan shahararrun mutane da jihar Kano ta rabauta da su shine Malam Aminu Kano, shahararren ɗan siyasa, ɗan boko, malami kuma mai fafutukar ƙwato 'yancin talaka.
Allah ya halicci ɗan adam kowa da baiwarsa, to mu samu dama mu bai kowa dama ya nuna baiwarsa, shine mana ɗaya daga cikin manufar mu. Kowane mutum a bashi dama baiwarsa da Allah ya bashi ta fito, ba da tsangwame shi ba, ba da shi sai dan wane ne ba, ba sai da ya zaga ta bayan gida ba, ba sai ya ba da hanci ba, a'a, ganin hikimarsa kawai da Allah ya bashi, a bashi dama ya fito da ita fili.
Shekaru 41 kenan da rasuwar Malam Aminu Kano ranar 17 ga watan Afrilun 1983, yana da shekaru 64 a duniya, amma har yanzu ba daina kukan rashinsa ba. An da haifi Malam Aminu Kano ne a ranar 9 ga watan Agustan 1920 a unguwar Sudawa da ke birnin Kano, wadda yanzu haka take karamar hukumar Gwale. Mahaifinsa Malam Yusuf Bafulatani ne daga zuriyar Genawa, yayin da mahaifiyarsa Rakiya Bafulatanar jihar Borno ce. Kuma Malam ya sami ilimin addinin Musulunci ne a wurin mahaifinsa, wanda ya kasance mutum alkali ne a zamaninsa. Malam Aminu Kano ya fara karatun bokonsa ne a makarantar firamare ta Shahuci, daga nan kuma ya wuce zuwa Kano Middle School da aka fi sani da Rumfa Kwaleji a shekarar 1930 zuwa 1937. Daga nan ya yi gaba zuwa Kaduna College, wadda a yanzu ake kira Kwalejin Barewa, a shekarar 1937. A watan Satumbar 1946 ya samu gurbin zuwa karatu a jami'ar birnin London, inda nan ne ma ya fara gamuwa da Firaministan Najeriya na farko, Sir Abubakar Tafawa Balewa. Malam Aminu Kano ya shiga aikin koyarwa gadan-gadan, inda ya koyar a wurare da dama. Gwagwarmayarsa ta fara ne bayan kafa wata ƙungiyar malaman makaranta ta farko a arewacin Najeriya da ake kira Northern Teachers Association ko kuma NTA a shekarar 1948, inda aka ayyana Shettima Ajram a matsayin shugaban ƙungiyar na farko, sannan Tafawa Balewa ya kasance mataimaki, Malam Aminu Kano kuma ya kasance sakatare. Cikin muhimman manufofin da aka fi sanin Malam Aminu Kano da su, su ne ƙoƙarin 'yantar da al'umma daga ƙangin bautar Turawan Burtaniya, saboda yadda suke takurawa talakawa kan maganar haraji, sai kuma ƙalubalantar sarakuna da ya ce sun zama 'yan amshin shatan Turawan mulkin mallaka. Yakan ce burinsa a kullum bai wuce yadda talaka zai samu sauƙin rayuwa ba, saboda yadda al'umma ke shan wahala a wancan lokaci.
Dan kana so mu shirya ko da kai magana kan magana sha'anin arzikin Najeriya da abinci da yadda za mu kawo da yunwa, da yadda za mu taimaki ma'aikata da albashi da gidaje da magani a asibitoci da karatu, da yadda za a yi mutanen masu sana'a su tabbata.
A ranar 8 ga watan 8 na shekarar 1950, Malam da wasu 'yan siyasa irin su Malam Abba Mai Kwaru da Magaji Ɗan Batta da Bello Ijumu da Tanko Yakasai da Alhaji Mudi Sipikin da Hajiya Gambo Sawaba da Malam Sa'adu Zungur suka kafa jam'iyyar NEPU, wato Northern Element Progressive Union. Malam Aminu Kano da jam'iyyarsa ta NEPU dai sun taka rawa sosai da haɓaka rajin samun 'yancin kai, abin da ya sa wasu manya kamar su marigayi ɗan masanin Kano Dr. Yusuf Maitama Sule suke kwatanta shi da Kwame Nkrumah na Ghana ko kuma Julius Nyerere na Tanzania.
Idan akwai waliyi a siyasa, Malam Aminu Kano. Na ce ya kowane ɗan siyasa a Afirka, Nkrumah, Nyerere, Kaunda, an mutu saboda shi, an bar iyali saboda shi, tun ya gudu ya bar garinsu saboda shi, ya shiga kurkuku saboda shi. Malam Aminu Kano rigarsa biyu. Wannan Mambayya House da kake gani, ni ne tafalilin aka gina masa gidan. Malam ba shi da gida.
A shekarar 1979 sai Malam Aminu Kano ya kafa jam'iyyar PRP, wadda ta samu nasarar kafa gwamnati a jihar Kano da kuma jihar Kaduna. Alhaji Muhammadu Abubakar Rimi ya zama gwamnan Kano na farko. Sai kuma Alhaji Balaraba Musa, wanda ya kasance gwamnan jihar Kaduna ƙarƙashin jam'iyyar ta PRP a wancan lokaci. To ko a wannan zamani akwai wani ɗan siyasa da za a iya kwatanta shi da Malam Aminu Kano? Wataƙila amsar tawa irin taku ce. To amma dai kar mu manta, duk tsananin zamani ba a rasa na kirki.